Takaitaccen tarihin Atiku Abubakar, ɗan takarar shugabancin Najeriya. Takaitaccen tarihin ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa wanda ya taɓa zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 1999 zuwa shekarar 2007 a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo. Ya tsaya takarar gwamnan jihar Adamawa a shekarar 1990 zuwa 1996. Daga baya a shekarar 1998 aka zaɓe shi kafin ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo a zaɓen shugaban ƙasa na 1999 da kuma na 2003. Atiku Abubakar ya yi takarar shugabancin Najeriya sau biyar bai yi nasara ba, wato a shekarar 1993 da kuma shekarar 2007, sannan da shekarar 2011 da shekarar 2015 da kuma shekarar 2019. Ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Social Democratic Party a 1993, inda ya sha kaye a hannun Moshood Abiola da kuma Babagana Kingibe. Ya kasance ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Action Congress a shekarar 2007, inda ya zo na uku, yayin da shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Muhammadu Buhari na jam'iyyar NNPP ya kasance na biyu a zaɓen da Umaru Musa Yar'adua ya lashe zaɓen. A shekarar 2011 ya sha kaye a hannun Goodluck Jonathan a zaɓen fitar da gwani ƙarƙashin jam'iyyar PDP da aka yi, sannan a shekarar 2014 ya koma jam'iyyar APC kafin zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar 2015, kuma ya fafata a zaɓen fidda gwani tare da shugaba mai ci Muhammadu Buhari. A shekarar 2017 ya koma jam'iyyar PDP kuma ya kasance ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2019, inda ya sake shan kaye a hannun shugaba Muhammadu Buhari. A watan Mayun shekarar 2022 aka zaɓe shi a matsayin wanda zai wakilci jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 bayan ya doke Nyesom Wike, gwamnan jihar Rivers, a zaɓen fidda gwani. Kaɗan daga cikin tarihin Atiku Abubakar. An haifi Atiku Abubakar ne a ranar 25 ga watan Nuwamba shekarar 1946 a garin Jada. Wani ƙauye ne wanda a wancan lokacin yake ƙasar Kamaru ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya, daga bisani kuma yankin ya haɗe da tarayyar Najeriya a zaɓen raba gardama na 'yan ƙasar Kamaru a 1961. Mahaifinsa ya yi adawa da ra'ayin ilimin boko, inda ya yi ƙoƙarin ya hana Atiku Abubakar shiga makarantar. Lokacin da gwamnati ta gano cewa Atiku Abubakar baya zuwa makarantar, mahaifinsa ya yi kwanaki a gidan yari har sai da mahaifiyarsa Aisha Kande ta biya tara. Abubakar yana da shekaru 8 ya shiga makarantar firamare ta Jada da ke Adamawa bayan kammala karatunsa na firamare a shekarar 1960. Ya samu gurbin shiga makarantar sakandare a lardin Adamawa a wannan shekarar tare da wasu ɗalibai 59. Ya kammala karatunsa na sakandare a shekarar 1965 bayan ya yi aji uku a jarabawar kammala sakandare ta Yammacin Afirka. Bayan kammala karatunsa na sakandare, Abubakar ya yi karatu na ɗan lokaci a kwalejin 'yan sandan Najeriya da ke Kaduna. Ya bar kwalejin a lokacin da ya kasa gabatar da sakamakon da ya samu a darasin lissafi, kuma ya aiki ne na ɗan lokaci a matsayin jami'in haraji a ma'aikatar kuɗi ta yankin, inda daga nan ya samu gurbin karatu a makarantar nazarin kiwon lafiya ta Kano a shekarar 1966.